أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 26, yau muna 30 daidai ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Oktoba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A yau rana ce da na'ibi na wannan masallaci na ɗaya yake gabatar da karatu, amma kasantuwan cewa baya nan, shi yasa za mu zauna domin mu ce wani abu ƙari a cikin wannan littafi mai ƙima da daraja wanda ake ce ma Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, wato littafin Ashifa wanda yake sanar da jama'ar musulmi abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɓangaren addini da ɓangaren wato abin da addini ya ƙunsa baki ɗaya. Ɓangaren addini shine abin da ya shafi wato aƙida, da abin da ya shafi wato ibada, da abin da ya shafi wato akhlaq, ɗabi'u, da abin da ya shafi wato mu'amala, da abin da ya shafi wato suluk. Sannan kuma yana karantar da mu abin da aka wajabta ma wannan al'umma game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na wajabcin girmama shi, na tsare haƙƙin shi, na wajabcin bin hanyar shi, na wajabcin wato yaɗa hanyar shi zuwa ga mutane, sannan kuma da kare martabar shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da wajabcin yin koyi da shi. Sannan kuma har ila yau dai wannan littafi yana karantar da mu yaya halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Har ila yau dai littafin yana karantar da mu mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ba ɗaya take da mu'ujizar wani manzo ko wani annabi ba. Abinda aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama na mu'ujiza da abinda aka bashi na shari'a da addini baki ɗaya, babu wani manzo wanda ya kai ƙololuwa wurin daraja na samun haka. Sannan mabiyan Annabi su ne mafi yawa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a aiko shi zuwa ga ƙabila ɗaya ba, an aiko shi ne zuwa ga dukkan mutane baki ɗaya, hakanan mutanensu da aljanunsu. To za mu tashi ne yanzu a cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala shafi na 58, kuma wannan shine alfaslu thani, ma'ana fasali na biyu a ƙarƙashin babi na biyu, wanda wannan fasalin bayan mun karanta siffa Annabi, ma'ana siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren abin da ya shafi wato kyawawan ɗabi'u. Yau kuma za mu yi karatu ne kan siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren abin da ya shafi wato halittar shi, yaya halittar Annabi take, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To abin da ya shafi wato ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da duk ɗabi'ar da manzon Allah yake da ita wacce ta shafi ɗabi'ar shi ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin tabbatar mishi kafin zuwan musulunci da bayan ya zame annabi har iya tsawon rayuwar shi. Lalle ne duk wanda aka ma'azzikin ya samu siffa ɗaya yake da ita, wato ya zama abun nunawa a duniya a irin halin da ake ciki. Saboda wato gabatuwa mutumin da Allah ya azurta shi ya zamanto musulmi, kuma Allah ya azurta shi ya siffantu da wasu siffofi daga cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan wato ya zamanto wato ragowa ne na mutanen da suka gabata. A haka mutane za su dinga ganin shi, za a dinga ganin cewa kai, anya ko wannan yana cikin wa'annan 'yan zamanin nan kuwa?
Wannan anya ko ba ɗa ne daga cikin 'ya'yan sahabbai ba? To wannan irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi mishi na kyawawan ɗabi'u waɗanda mun karanta su cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau kuma sifatul khilqiyya ne, siffofin shi na halitta. In qulta, idan ka ce, in ji malam rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ilmi, akramakallah, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki yayi maka daraja, ya mutunta ka. La khafa, babu ɓoyuwa, alal qati'i, ga zancen da yake babu shakka ciki, bil jumlati, a dunkule, annahu sallallahu alaihi wa sallama, lalle shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a'lan nasi qadaran, ya fi dukkan mutanen duniya baki ɗayansu daraja, wa a'zamuhum mahallan, ya kuma fi dukkan mutanen duniya baki ɗayansu mafi girman wato mahalli, ma'ana matsuguni, wa akmaluhum mahasina, kuma ya fi su cika ta wajen wato abubuwa waɗanda suke sun kai ƙololuwa wajen kyau na abin da ya shafi wato ɗabi'a da halaye. Wa fadlan, kuma manzon Allah ya fi falala ta wajen in an raɓe shi, ga duk wanda ya raɓi manzon Allah, ya yi riƙo da addinin shi ko ma ya yi nesa da shi, lalle ne zai tarar da kyawawan abubuwa na ɗabi'un shi da kuma falala. Zai gan shi mai cika adalci, zai gan shi ainihin wato mai kyautatawa, mai karamci, mai falala. Wa qad zahabta, kuma haƙiƙa ka tafi, fi tafasil khisalil kamali, wato wajen bayani dalla dalla, daki daki na ainihin wato ɗabi'u na cika, mazhaban jamilan, matafiya wacce take kyakkyawa, ka bi wannan hanyar. Shawwaqani, wanda ya sanya ni bege, ila an aqifa alaiha, da in tsaya akan su in yi nazari kuma in yi tunani, dan in ga ta ina zan kamo saboda in ribauta. Min awsafihi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin siffofin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kayi wannan bayani tafsilan, daki daki. To fa'alam, ka sani, nawwarallahu qalbi wa qalbaka, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ainihin haskaka wa zuciyata kuma ya haskaka ma zuciyarka. Ma'ana Allah ya tabbatar mana da haske a cikin zukatanmu baki ɗaya. Wa da'afa fi hadha an-nabiy al-karim hubbi wa hubbak, kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ninninka, ya riɓinɓinya wato soyayya ta da soyayyarka ga wannan annabin da ya fi kowa daraja. Annaka, lalle kai, idza nazarta ila khisalil kamal, idan kai nazari, kai kallo, ka duba zuwa ga ɗabi'u na cika, allati hiya ghairu muktasaba, wanda irin wayannan ɗabi'un ba a iya samun su, Allah ne ke ba da su, amma ba ƙoƙarin mutum ne zai sa ya same su ba. Idan kai wannan nazarin, wa fi jibillatil khilqa, da kuma ainihin irin yanda aka ɗora akan halittan, irin yanda halittar shi ta ginu, wajadtahu sallallahu alaihi wasallam, zaka same shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ha'izan, ya tattaro, li jami'iha, baki ɗayan kyawawan ɗabi'u dukka, babu wanda ya rasa. Muhitan, za kuma ka same shi ya kewaye, babu inda ya tsallake, bishatati mahasini, da ɗaiɗaiku da abubuwan da suka rarraba na kyawawan ƙololuwan ɗabi'un, duna khilafin baina naqalatil akhbar, ba kuma za ka taɓa samun wato saɓani ko ainihin wato yin tiƙa da warwara ba a tsakanin masu ciranto labaruka da suka shafe shi. Lidhalika, ga haka ɗin ba za ka taɓa samun saɓani ba, kaga wannan ya ce kaza, wancan ya saɓa. Qad balagha ba'daha mablagha al-qat'i, wasu daga cikin su ma sun kai mataki na yanke ta inda babu wato kafa ta shakka. Amma sura, amma yanayin yanda surar take, Wa jamaluha, da kyan wannan suran, wa tanasubu a'da'ihi fi husniha, da kuma yin daidai na ainihin wato gaɓoɓin shi wurin kyawun wannan sura tashi. Faqad ja'atil atharu sahiha, lalle ne wato gurabu ingantattu na labarai sun taho, wal mashhura, kuma waɗanda ba ɗaiɗaiku suka san su ba, a'a, sun shahara, sun yaɗu, alkathira, ko masu yawa, bidhalika, game da haka, min hadisi Aliyin, na hadisin Aliyu dan Abi Talib wanda yake ingantacce, wa Anas ibn Malik, da hadisin Anas dan Malik wanda ke cikin Bukhari da Muslim, wa Abi Huraira, da hadisin Abu Huraira wanda shi ma hadisi ne wanda yake wato ya tabbata. An gane ai ko? Na irin haka din, wal Bara ibn Azib, da hadisin al Bara ibn Azib, wa Aisha ta Ummul mu'minin, wa ibn Abi Hala, da Aisha uwar mu'minai, da kuma mutumin da ake ce ma Ibnu Abi Hala, wa Abi Juhaifa, da wannan sahabin da ake ce ma Abu Juhaifa, wa Jabir bin Samura, da Jabir dan Samura, wa Ummu Ma'bad, da Ummu Ma'bad, wa Ibn Abbas, da kuma Abdullahi dan Abbas, wa Mu'arrid bin Mu'ayqib, da wannan sahabi shi ma, wa Abi Tufail, da wannan sahabi da shi ma ake ce ma Abu Tufail, sunan shi Amir ibn Wa'ila, Amir ibn Wathila. Shi wannan sahabi shine ƙarshen wanda ya mutu a cikin sahabbai, ma'ana daga shi babu wani sahabbai. Saboda haka daga shi duk wanda ya zo ce sahabin Annabi ne shi, yayi ƙarya, domin shine ƙarshen sahabbai mutuwa, ma'ana shi ne na ƙarshe cikin sahabbai. Dukkan sahabbai gaba ɗaya sun ƙare, shi kaɗai ya rage. Shine sanda ya mutu aka ce to shikenan, gaba ɗaya waɗanda suka ga Annabi sun ƙare, ba su a doron ƙasa, sun ƙare. Shi wannan sahabi shi ake ce mishi Abu Tufail. Wal Adda ibn Khalid, da Adda ibn Khalid, wa Khuraim ibn Fatik, wa Hakim ibn Hizam, wa ghairihim radiyallahu anhu, da ainihin wasunsu, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su baki ɗaya. Min annahu sallallahu alaihi wa sallama, na daga cewa shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana azharal launi, kana azharal launi, ya kasance shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato launin shi wato mafi kyawo ne, wato na abin da ya shafi wato kaman ado. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari ne fat ba, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ainihin wato kalan alkama ke gare shi ba, ma'ana kaman kala na irin yadda alkama take, ko a ce wanda yake mai duhu, ba mai duhu ne shi ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato azhar laun, wato mai launi wanda yake mai ƙayatarwa, yadda ka san fulawa take ƙayatarwa, haka fatan jikin shi da launin jikin shi haka yake. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ada'aj, ya kasance wato mai baƙin haɓa ne shi, ma'ana nan haɓan shi haka yake baƙi. Anjal, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana da ainihin wato girman idanuwa, ma'ana idanun shi na da girma, yayi kaman yana da faɗi, idanun shi yana da cikar ido. Sannan shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ashkal, wato ya kasance shi ashkal. Abinda ake nufi da ashkal, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato ja ne shi wato cikin fari, ay humratun fi bayadil aini, wato ja ne kuma cikin farin ido, haka ya kasance. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Bayan nan yake ce mana ahdabal ashfar, wato kenan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kasance wato ahdabal ashfar, wato yana da cikar gashi, cikar gashi wanda ya kai ga cewa har akwai nau'in wato rabewa a gashin nashi, rabewa ta nan ɓangaren hagu da dama, saboda cikar gashi, wato an ɗan samu wani ɗan kwarmi kenan a tsakiyar kanshi, wato mutum ne wanda yake da cika da wajen abin da ya shafi gashi. Ablaj, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyalli ne shi, shine ma'anan ablaj. Mun fahimta ai ko? Ma'ana mai kyalli, haka ya kasance yake yin kyalli. Yawwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai kyalli ne, musamman wurin abin da ya shafi wato girarsa. Sannan azajja, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana nan a tsaka-tsaki, wato na abin da ya shafi wato tsawo da yake da shi na abin da ya shafi wato wannan girashi. Girashi ta kasance wato azaj, kaman baka, haka gira Annabi take, ma'ana kaman irin tsarin yanda baka take, haka gira Annabi take. Ga kuma ainihin wato tsawo na ainihin ita giran. Wannan ɓangaren kenan abin da ya shafi gira. Sannan aqna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance aqna ne. Wanda ake ce ma aqna shine wato mai tsawon hanci da zumbotan hanci, wato tare da zaka cewa yana da kar hanci shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan aflaj, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikin bakin shi wato akwai wushirya. Kaga wushirya alama ce ta hana warin baki, saboda haka wushirya wato kwalliya ne ga haƙora. Mudawwaral wajhi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance fuskan shi cycle ne, a zagaye take, bai da ainihin irin yadda za a ce fuskar ta yi tsawo, kaga kamar fuskar ta yi tsawo kamar irin siffa na ainihin wato dawaki kenan, ko kamar siffa na irin, ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskar shi ta kasance yana da cika fuska, kuma fuska ce wacce take a zagaye take. Sannan ya kasance wasi aljabin kaffal lihya, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wato cikar gemu, mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. To shi ma cikar gemu alama ce ta kwarjini, domin idan aka ce ga mutum irin fuskar shi wato da gemu 'yan ƙwayoyi a ciki, to babu alaman haiba. Ko ga yanayin shi ya zamanto cewa wato haka yake kamar shagiri, ba ma gashin, to babu haiba a ciki, babu haiba a tare da mutum in ya zamanto haka yake. To saboda haka daga cikin alama na cikar haiba shine a samu cikar gemu, ma'ana manzon Allah gargasa ne shi. Mun gane ai ko? Sannan kuma wasi aljabin, manzon Allah yana da faɗin goshi. Kaga kenan idan aka ce mutum yana da tsinin goshi, goshin a takure, ba alama ce ta kyau ba. A'a, ya kasance yana da faɗin goshi. Kaffan lihya, mai cikar gemu, tamla'u sadrahu, wato gemun nashi har ya cika ƙirjin shi. Sawa albatni was sadri, da cikin manzan Allah da ƙirjin shi idan ka sanya rula babu inda za ka ga ya ɗaga, a tafa suke. Mun fahimta ai ko? Yanda abun nan yake a miƙe aka gan shi a haka, to tun daga ƙirjin manzan Allah har zuwa mara shi da a tare suke, babu wani wuri da ya ɗaga ta inda, ma'ana manzan Allah ba yi da timbi. Da ƙirjin shi zuwa cikin gaba ɗaya a haɗe suke duka, a shafe a irin yanayi iri ɗaya, babu inda zaka ce ga nan yayi tozo ya kumbura. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da timbi. Wasi'a sadri, kuma manzon Allah ya kasance mai faɗin ƙirji ne shi, ma'ana yana da faɗin gaba, ya kasance wannan alama ce ta wato cikakken namiji. Manzon Allah ƙaƙƙarfa ne, yana da faɗin ƙirji.
Azimal mankibaini, ko manzon Allah ya kasance wato kafaɗinsa yana da irin allon kafaɗa, ma'ana za ga cewa shi ba mai tankwarawa ba ne ba, alamun kaman doro, a'a, haka yake a tsaye, ƙirjin a buɗe da kuma ainihin nan da allon kafaɗa, ma'ana mai girman wato ƙasusuwan da ke nan kafaɗinsa. Dakhmal izam, ko manzon Allah ƙashin shi, ma'ana ƙasusuwan jikin shi haka suke ainihin wato garza-garza don alamar cika ƙarfi, ma'ana ba kumanta a tare da shi. Mun gane ko? Bayan nan ablal adudaini, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato damutsan nan nashi guda biyu, dantse nan da ake ce ma dantse, wato sun kasance a cike suke su damutsan nashi, ma'ana haka za a gansa a cike na alama ta ƙarfi kenan, alama ta cikakken namiji wanda ainihin wato dole kowa da ya shakkar shi. Wa dhira'aini, haka nan da ainihin zira'i, shine daga gwiwan hannun mutum zuwa ga tafukan shi, ya kasance shi ma mai alama ne na alamar ƙarfi da cikarsu. Wal asafili, da kuma abin da ya shafi wato ƙasa, ma'ana ana nufin kenan ƙaurin shi zuwa cinyar shi, in ka gani babu alaman a ce iska za ta kwashe shi, alama ne na cikakken wato mai ƙarfi. Sannan rahbal kaffaini, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance, in an ce alkaffaini ana nufin tafuka na hannu, to manzon Allah ya kasance ba mai irin siririn hannun nan ba ne ba, a'a, mai faɗin tafukan hannu ne. Wannan alama ta cikakken namiji kenan, babu inda yake da kamanta da mace. Inda za a kamanta manzon Allah da mace sai dai wurin kunya, shine za a ce an kamanta shi da mace wajen abin da ya shafi wato kunya. Wal qadamaini, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai cikar digadigai ne, ma'ana babu irin alama ta ƙasusuwa ga agaran shi, ya kasance mai cika ne na ƙafar wato digadigan shi. Sannan sa'ilal atraf, annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinshi tsawo gare su, alama ce ta muni kaga ainihin wato gajerun yatsu, alama ce ta cika kaga ainihin wato yatsu a ainihin zara-zara da tsawo. To haka yatsun annabi suke, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan nan mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anwaral mutajarrad, ya kasance shi mafi hasken wato jiki ne. Mun gane ai ko? Ma'ana jikin shi yana da cikar haske da ƙyalli, idan da zai tabbata a ga irin inda tufafi bai rufe ba. Muna fahimta ai ko? Daƙiƙal masruba, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato mai ainihin kaifi ne na abin da ya shafi wato gashin da ke tsakanin wato ƙirji da kuma cibiya. Ma'ana gashin ba a ƙudindine yake ba, haka yake siriri siriri, ma'ana a kwance yake kamar irin an jika su da ruwa, a mimmiƙe haka suke tsakanin gashin ƙirjin shi zuwa abin da ya shafi wato cibin shi. Min tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan rab'atul qaddi, annabi sallallahu alaihi wasallama baya cikin zankalele dogo, ba kuma ya cikin waɗanda suke masu matsakaita tsawo amma sun fi kusanci da gajarta. Mun fahimta ai ko? Idan aka ce wani mai matsakaicin tsawo ne, akwai mutumin da za a ce gajere ne shi, da kuma wanda za a ce dogo ne zankalele ya kere, da wanda kuma za a ce mai matsakaicin tsawo amma ya fi kusanci da gajarta, sai dai ba gajeren ba ne.
Da wanda za a ce mai matsakaicin tsawo amma ya fi kusanci da tsawo, to shine yanda annabi yake. Manzon Allah ya wuce maganan kusanci ga gajarta, sannan kuma shi ba a tawilul ba'in, ma'ana ba dogo ne zankalele ba, irin waɗanda ɗaiɗaiku suke cikin mutane, ba haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai matsakaicin tsawo amma ya fi kusa wato da masu tsayi, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsayi ne shi, shi bai da gajarta, dan bai yi kusa da waɗanda suke matsakaita tsawo suka yi kusa da gajeru ba. Ya yi kusa da waɗanda suke ba za a ce dogo zankalele ba, amma yana cikin dogaye. Haka annabi yake, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ne malam yake cewa abin da ake nufi da raba'atul qaddi shine laysa bi tawilil ba'in, ba irin dogo zankalele wanda tsawon shi ya bayyana ya zama daban cikin mutane ba, walal qasiril mutaraddid, ba kuma gajere can dab da ƙasa ba. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, falam yakun yumashihi ahadun yunsabu ila tuli illa talahu sallallahu alaihi wa sallam. Amma wani abun ban mamaki, babu wani cikin sahabban shi, Allah ya ƙara musu yarda, wanda yake tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa lalle wannan shi dogo ne, irin su Abubakar ne Siddiq, dan su dogaye ne. To babu wanda zai jera yana tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallam illa talahu sallallahu alaihi wasallam, sai kaga manzon Allah ya fi shi tsawo. Amma shi inda a ware yake shi kadai, za a ce kai mutum nan zankalele ne yake dogo. Shi kuma manzon Allah in yana ware za a ce a manzon Allah shi ba zankalele ba ne, mai matsakaicin tsawo ne, sai dai matsakaicin tsawon da yake ya wuce wanda ke da kusanci da gajarta, ya fi wanda yake ga ainihin cikin sahun dogaye. To amma sai kaga cewa in sun haɗu da wannan ana tafiya, sai ga manzon Allah ya fi shi. To wannan daga Allah ne. Mun gane ai ko? Yawwa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama kuma rajula sha'ari, ya kasance wato mai gashi ne wanda yake a sake, ma'ana a sake gashi irin wanda yake miƙaƙƙe, shi ake nufi da rajular sha'ari. Mun gane ai ko? Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam gashin shi bai kasance, gashin shi irin gashi ne wanda yake yanda ka san an watsa ruwa a kai, ta irin wato wajen abin da ya shafi kwanciya ga kuma tsawo, haka gashin shi ya kasance, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idza iftarra dahikan, idan mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya buɗe baki saboda dariya, ma'ana ya saboda ya dariya dan ɗabi'ar shi ne, manzon Allah ba dariya yake ta ƙyaƙyatawa ba kamar irin yadda muke yi, dariya yake yi mai sanya farin ciki. Domin dariya ta ƙyaƙyatawa yawanci an fi yin ta ne saboda ƙeta. Za ga yawanci wanda zai yi dariya ya ƙyaƙyata yawanci mugunta ne da ƙeta ya kai ga zaka ga ake yin wannan dariyan, ko kuma nau'i na kaman wato ɗan shashanci shashanci haka, wani abun da ya ba mutum dariya ya yi shiga ya yi nisa wajen yin dariyan. To manzo Allah baya yin irin wannan, dan ba ɗaya yake da sauran mutane ba. Shi dariya ce wanda ainihin kai da aka ma wannan dariyar zaka samu natsuwa kuma zaka samu farin ciki cewa lalle ka samu karbuwa kuma ka samu soyayya daga gare shi, ko ka samu wani kusanci a wurin shi, ka samu wani tarba daga gare shi wanda zai ƙara ma ƙwarin gwiwan ka ci gaba da zama tare da shi har ba ka son ka rabu da shi. Haka ya kasance mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yin dariya, amma ba dariya ta ƙyaƙyatawa ba. To ya kasance wato idan ya buɗe baki domin ya yi dariya, iftarra an misli sanal barqi, sai ya zamanto cewa yanda ka san irin yanda hasken nan na walƙiya haka zaka dinga ganin yana dariya. Wake da irin wannan? Babu mai shi a duniya. Idan manzon Allah yana dariya, inda ka san hasken walƙiya ke yi haka zaka dinga gani. Wa an mithli habbil ghamam, kuma yayi daidai da ainihin ƙwayan nan na al-ghamam. Wato abinda ake ce ma al-ghamam shine Wato sanyi. Habbul ghamam ana nufin sanyi. To daidai yake da kaman misalin sanyi. Idza takallama, idan yayi magana, idza takallama, idan yayi magana, haka zaka ji wato sanyi ya tabbata a tare da kai. Idza takallama, idan manzon Allah yayi magana, ru'ya, za a gan shi, kan nuri, kaman haske, ya kharuju min sanayahu, da yake fita daga kafofin shi, ma'ana daga kafan haƙorin shi. Ahsanan nasi unuqan, manzon Allah ya fi mutane kyan wuya, ba irin wuya da za a gan shi ainihin ya kusa haɗewa da kafaɗa ba, ko irin wuya ga gani zan ƙalele kaman ainihin raƙumin dawa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan mutane wato kyau da cika na wuya. Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, laisa bi muttaham, muttaham ma'ana bai kasance mai ƙiba kwatas ba, mara daɗin gani. Shi ba za ka ce siriri zankalele wanda iska ke ja ba, kuma shi ba za ka ce mai ƙiba inda wani ɓangare ya kumbura ya fi wani kumbura ba, ba haka yake ba shi. Mun gane ai ko? Sannan shi kowa ya kasance ba mai kumbura fuska ba ne ba shi. Fuska ba ta cika ainihin wato, akwai in fuska ya zamanto cewa ƙasusuwa sun bayyana a cikinta, babu alamar kyau. In fuska kuma ta yi cika da yawa, tsoka da ya cika fuskan, shi ma babu alamar kyau. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a tsaka-tsakin wa'annan abubuwan guda biyu. Mutamasikul badan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba mai sakakken jiki ne shi ba, ma'ana jikin shi mai haɗaɗɗe ne, mai kamamman jiki ne, ba sakakken jiki ba. Ma'ana kaman in an ce mutum mai sakakken jiki, ya biyo layin mata, irin wanda za ga in yana tafiya saɗaf saɗaf kaman irin tafiyan mata. To shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance jikin shi a kame yake, a matse yake. Mun gane ai ko? Kenan kaman irin zubin jiki na irin mutane da suke ainihin masu motsa jikinsu, wanda ba ci suke su kwanta ba. Abin da yake nunawa kenan. Bayan nan mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wala mukalsam, shi bai kasance wato mai tsawon fuska ko mai faɗin fuskan gaba ɗaya ba. A'a, ya tara dukan, tare da fuskan na da tsawo kuma tare da faɗi. Shi ake nufi da wannan. Mutamasikal badani, kuma wanda yake jikin shi wato yana da tsauri, kamar yadda ne wannan bayani. Darban laham, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato shi darban laham, abin da ake nufi in an ce ad-darbu min ar-rajul ay al-qalil laham, bai da ainihin yawan tsoka a jikin shi, shi ake nufi da darban laham, ma'ana bai da yawan tsoka a jikin shi. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi jikin shi wato ba a sake yake ba, wanda ke da sakakken jiki ne za a ce yana da tsoka da yawa a jikin shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba a irin wannan mataki yake ba, kamar yadda aka ji mun yi bayani. Saboda haka za mu dakata a nan, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure, Allah ya sauwaƙe mana gane kuskuren mu, Allah kuma ya sauwaƙe mana canza abin da muka yi na kuskure. Allah ya datar da mu ga abin da yake so kuma ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.